Ko ya fito, fito, fito. Ko a caca na ciwo ya ai ba zan aura maka ita ba.
Shikenan, shikenan, ta wuce. Ta ƙare, magana ta wuce.
Billahi lazi yanzu zan ce a zo zaka turmushe tsohuwa.
A bar zancen haka, a bar zancen haka.
Fita!
A kamar ya?
Ai za mutum. Kai!
Ki dai dan kanki.
To da dan kanka mutumin kwata. Ka ji daɗin Allah da
Aniyar moɗa ta buranda.
Eh, aniyar moɗa ta bulere. Na yarda da wannan. Kaka ji da. To ko aure nake barwa ko a tata na to ya kai na baka kana ta bagana wani omo omo. Kai ka ji mutumin kwata. Za mu gauraya da baban nata, bari ya dawo.
Faru? Eh? Me haka ne?
Me yake faruwa ne? Yaron nan ya sa kai ma duk ka zama wani firgitacce, ka birkice gaba ɗaya. Ka yi can, ka yi can, ka yi can, a haƙuni ce fa a cikin gidan nan. Ko menene kake da buƙata ni ya kamata ka ce wa ina kaza. Amma sai can kake, kayi nan, kayi nan, me yake faruwa ne? Wani abin kake nema?
Kuɗi nake nema, uwar Audu.
Kuɗi kuma?
Kuɗi 30,000 aka bani saboda ana yabona. An yadda da ni.
Kai kuwa ina ka samu 30,000? Naga ko jiya sai da na cika ma kuɗin cefa ne a gidan nan.
Ajiya aka bani, uwar Audu. 30,000. Na ajiye a cikin ragaya a cikin taskira. Amma kin ga kadda but sama da ƙasa na nemi kuɗin nan na rasa. Ya zan yi ne, uwar Audu?
Yanzu kuɗin a cikin ragaya ka sa su. Amma ka zo kake ta leƙe-leƙe, shiga ban ɗaki, shiga can, shiga can. A ragaya ka aje, a ragaya za ka nema. Kamata ya tun farko da ka zo da kuɗin ni kai mun bayani ka yi ajiya, amma baka gaya mun ba.
To uwar Audu, baki ji ba abin da Hausa suke cewa? Suka ce idan raƙumin ka ya ɓata ka duba akurki ma?
Baka duba murhu ba.
Da Allah kake ɓata min rai. Ke ina faɗa miki, bari ki ji. Wallahi duk wanda na samu da hannu a cikin ɓatan kuɗin nan ransa sai ya ɓaci. Wallahi ba zai ji da daɗi ba.
To ni ban san abin da ake ba.
Kai zo na ɗan Audu. Kuɗi muke nema, uwar Audu, ko?
Tambaye shi dai. A'a to.
Kuɗi muke nema 30,000 ɗan Audu.
Wannan ba wai abin tambaya ba ne a gona. Iku iku kuka yi abin ku kuka yi, ban sani ba, ba wanda ya ji.
A da ni da shi da kai yanzu da ka shigo ba ɗaki zaka wuce.
Daga shi sai ke sai ke sai shi. Ku bi ne, ba abin da ya haɗa na goyi da gwalo. Saboda haka ban ji ranar da ina ta shiga ɗakin ta ba, ba zan ji fitar ta ba. Saboda ban ci kasuwa barin fa ba za ta ruguzo min ba.
Uwar Audu, kin ji fa kai kai kai. Kana yi ubanka ne? Ka taimake ni, ina kuɗin nan suke da na ba da aji da na ajiye 30,000.
Satan ma aka yi?
Satan ma aka yi.
Ni zan je in sami mai gari a haɗa ɓarayin garin nan da 'ya'yansu da jikokinsu da kakanninsu da duk wani abu da ya shafe su. Su kawo kuɗin a yi karo-karo a biya ka kuɗinka, amma da farko ya aka yi aka samu kuɗin? Kai da kake cewa baka da kuɗi.
Kai da Audu. Kalle ni da kyau.
Kallon ka ne.
Ka san Allah ɗaya ne?
Dama ai Allah ɗaya ne. Ai da ala ka ce sai in nuna ma ala guda 100 a cikin mu ma akwai ɗaya.
Kai dan ubanka ne. Ka duba girman Allah. Ka faɗa min ina kuɗin da suka shiga, ɗan Audu.
Baba, dan ɗanka ne. Ka duba girman Allah. Ka ƙyale ni, banci nake yi.
Idan ban yi mugunta ba. Eh? Wallahi zan yi mugunta.
Ta me fa?
Zan sai da gidan.
A siyar sai a kasa kuɗin a bani nawa, ina da abokai na koma zama a cikin su.
Dan ka ce za ka sai da gida, mu za ka tona asiri. Kawai duk su mutanen, duk mutanen suka tsallake duk jama'a garin nan ranka ta kaf, suka rasa wanda za su ba ajiya, sai su baka ajiya kana da fitinan nan da a cikin gida.
Shi ya ɗauka?
To su waye a gidan nan daga ni sai kai sai shi.
Haka ne. Amma kin fi da sanin halinsa.
A
Ke kika goye shi.
Ni kaɗai na haife shi.
Kika rene shi. Kika zauna da shi, in fita in baki da shi.
Tubalin gaye.
Dan Audu, dan Audu, idan ban shigo cikin nan na dandankare ka ba. Allah,
Ni dai bari in ƙyale ku, ni ina da abin yi. Ina aiki na ka zo ka tsaye da ni.
Uwar Audu. Uwar Audu, wallahi za a daure na kan kuɗin nan. Allah za a daure ni.
To ga lallaba shi za ka yi. Ku yi kuskus ka lallaba shi kai tunda kana iya biye mai.
To.
Ni ba zan shiga harkar nan ba, kai ku yi kuskus da shi ka lallaba shi ya gaya maka inda kuɗin nan ya
Wasu dai can tsoron da su.